Wife material, sai mu maganan mai kyan hali. To macen zamani zaka same ta maybe mai kyan fuska, mai daɗin baki, mai kuma son mai arziki. Za fa ka ga macen, akwai macen da take nan a yanzu, in fa dai namiji ya zamana lebura ne ko sai ya je ya buga ta nan ya buga ta nan yake samu, to soyayyanta da shi, wannan abun da yake samu take son tayi haka da shi. Macen zamani. And kuma in duka ka gama mata kalan gwaje-gwajen da ya kamata, na farko ka san wani kalan gida ta fito, gidan tarbiyya ne. Na biyu kuma ka gano wani kalan soyayya take maka. And na uku kuma, idan tana da kyau, tana da kyan fuska, Allah ya sa shi ma tana da kyan hali. Idan tana da kyan fuska, ka duba za ta iya ita kuma ta amince da kai a duk yanda ka zo mata, saboda za ka ga sai kana da arziki za ta so ka. In ka zo ma mace a sigan da ka san da cewa eh, ko kai ma kai da kake a matsayinka na yanda kake a yanzu, ka tashi ka tunkari soyayyar mace, ka zo mata a yanda kake, sai ka gano irin like kai ma da ka tashi tafiya kake jin a'a, bai kamata in je a haka ba. Encourage yourself, ka je ka ba ma kanka ƙwarin gwiwa, ka je ka same ta. In ta yi accepting ɗinka a haka, yeah, good and fine. Kai kuma wannan dabara ya rage ga mai shiga rijiya. Sannan kuma in kana da arziki, ɓoye 'yan kayanka, Alhaji. Alhaji, ɓoye 'yan kayanka, saboda magana kake na rayuwanka, ba magana kake na duk wani soyayyan da za ka yi bai wuce shekara 10. In yayi nisa a zamanin da muke ciki, bai wuce shekara 10. To magana kake na rayuwanka, you are talking about your future. So ka ijiye arzikinka a gefe, ka nuna mata baka da shi. In yaso in ka zo daga baya sai ka buɗe mata shi. To macen da ta yi accepting ɗinka a condition ɗin da ka zo mata shi na babu, kuma ta ji eh, zan iya zama da kai muddin dai za ka ba ta ci. Bari ku ji wani abu. Mace fa tana, akwai mata sun kasu kala kala. Akwai macen da ta fi son sai ta ci ta cika ta zubar. Akwai kuma macen da ta yarda da cewa in za ka ci ka ciyar da ita, za ta zauna da kai, wanda ita ce she is like wife material, macen aure. Kuma abu ne nan da mata yanzu, ai da maza, ƴan uwana maza, ba kwa ganewa. Mace ta zo ta yi maka daɗin baki, "Honey, sweet, honey, kaza kaza, I love you, mene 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 mene." Yo, in ba ka da kuɗi ba lallai ka ji ana ce maka honey ba. In ka kira ka ji a ce maka ina zuwa zan yi wani abu, saboda baka da shi. Mace fa kenan ake gaya maka, macen zamani. Kuma wife material suna nan, suna nan da yawa. Wallahi matan mara'atu salihin suna nan da yawa. Haka su ma matan zamani suna nan da yawa. Sai dai kuma in ka ɗauko wannan, kai ka ɗaukan ma kanka, saboda menene ne, you have to buɗe ido, kai shining eyes ɗinka, ka buɗe su da kyau, ka san wace ce uwar ƴaƴanka, ko kuwa nake tare da ko da yanzu ma akwai abin da ake kai ma kakan ƙila akwai kai ma ka je da sun siga. Eh, ba wai ka je da niyyan ka je ka aure ta ba ne nan, ka je kai ma kana son chilling, mene mene, ita ma ka da ƴar chilo. To akwai mata ƴan chilo wanda ita ce mutum mai daɗin baki, ita dai ba burin in ka ce mata wance ina son in turo, no, a kashe ka da zance, ai kaza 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 kaza, ka ji kayi narke ka amince. To mace ce irin like tana son chilling, ba aure ne a gabanta ba. Ita wannan in dai zaka je mu je ayi shopping, ko shopping ma bai fiye damunta ba, mu je a sha ice cream, mu je a sha ice cream. To mace mai daɗin baki tana son wannan. Sannan kuma in ka ga mace mai kyan fuska, ita kuma dai mace mai kyan fuska, har ga Allah in ka biyo kan fuska a soyayyar mace, to ka dage shi ma ka biyo halinta, ka binciki halinta, ko in tana hali wani wanda bai kamata ba, gaskiya ka ƙoƙari in Allah zai baka dama ka canza. In kuma ka ga ba dama, Alhaji, ka karkaɗa ko da ƙauye ne ka je ka nemo matan aure. Maganar gaskiya kenan. Ƴan uwana maza, na gaya muku, kuma ƴan uwana mata, ba wai barin ku ne a baya ba. Layi ya ƙaraso, layin mu ya ƙaraso kankan, sai dai kuma a ci gaba da haƙuri. Ƴan uwana maza, to fatan kuma kun ji daɗin wannan maudu'in namu ne yau da muka tattauna. Zan so ku biyo ni comment section, ku yi mani comment, sannan kuma ku ba mu like, kuma Irin yaya ka taɓa ji ko ka taɓa haɗuwa da mai daɗin baki ne, mai kyan fuska ne, ko mai son mai arziki ne nan. Ita fa mace mai son mai arziki ba wai kyan fuska ko daɗin baki gare ta ba, ita ma tana nan daban, on her own tana nan. Zaka ga ita kuma tana nan like kaman wife material, kaman macen aure ne nan, amma sai mutum ya zo sai ka ji in ka zo ƙila kai lebura ne, in ka zo yau, in ka zo gobe a canza maka fuska, sai a nuna maka no, babu wannan magana. Ai in ma ta je gida, like ba za ma a yabe ka ba, ba za a yabe ka ba, saboda me? Tana maka kallon eh kai fa baka da arziki. To ita no, ba za ta iya yi da kai ba, ba kai mata ba, ko da gidan ƴar gidan Malam Shehu ce. To ita ma fa tana nan on her own, tana nan daban. To ƴan uwana maza, a dinga la'akari dan Allah, kuma a san kada ka so mai son ka, ba wai kai sakin wawa, kai sakin na hannu kamun na guje ba. Ba a cinikin biri a sama. In ka samu wanda yake son ka, lallaɓa, ko da baka so a zuciyanka, kai ƙoƙari dan Allah ka danna zuciyanka, ka danna zuciyanka, ka danna zuciyanka. Mace in tana son namiji, mace in tana son namiji, abin like in ce kaman hauka yake a ƙwaƙwalwanta. Mace in tana son namiji, ka danna zuciya, she can do everything, anything. Za ta iya komai akan soyayyanka. To da Allah ƴan uwana maza, kada ku juye, kada ka duba yaya mace take kyanta ko me ko me. Dan Allah kada ku duba, sabida me? Kai ka riga ka ci zamaninka, ƴaƴa za ka haifa, su zamanin su wani kalan zamani kake so musu? Shine nan abin da muke duba, ba wai zamanin ka ba. Dan duk wani soyayyan fa da za ka yi, kada ku manta, wallahi bai wuce shekara 10. In ta yi nisa kenan, ba zai taɓa wuce 1 to 10 years ɗin nan ba. Wani ma a shekara ɗaya ne na an yi an gama, sai ku ga like negative behaviors ya fara fitowa. Abin da aka ɓoye ya fito fili. To don Allah a dage, a dage, a danna zuciya, a yi a duba abin da ya kamata, ba don kai ba, is for your future. Saboda mace fa she is your future, ba naka rayuwan ba, ƴaƴanka da your future, su ne gobenka. Da fatan wannan maudu'i namu ne ya gamsar da ku, kuma za ku yi amfani da shi, kuma ya nishaɗantar da ku. Zan so kuma kamar har ila yau ku biyo ni comment section in ji naku ƙarin bayani. Idan da wani gefe da za ku yi mana ƙarin bayani, ko za ku yi wani ɗaguwa, ko in ce gyara kintsi, dukan marhaba, muna maraba da hakan. Zan so kuma ku yi mana liking, ku sharing and kuma ku yi subscribing. Sannan kuma in kamar yau wannan ne nan karonka na farko a channel ɗinmu ka saurare mu, zan so ku danna alaman ƙararrawa da zaran mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Ok, to me za ki ƙara yi da wannan gyalen ki?